To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin summa amin. Alhamdulillah. To a miƙa min gaisuwa gurin su baba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Barka. To jama'a, muka ji da haƙuri.
Hakuri, mun gode Allah.
To sannan mu fa. Allah ji kanta. To me salati 11 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة.
Ke Aisha, wani irin shirme ne, mutum yana karatun Alƙur'ani ki zo ki dinga kunna kiɗe kiɗe da waƙa.
A'a. Karatun ka kake, TikTok ina nake yi, ina ruwanka da ni? In ba ka iya zaman falon ba, ka tashi ka fita.
Ni ke ga wannan magana?
Kun fara ko? Ka tsaya ka saurara mana ka ji me ya faru.
Me zan tsaya in ji? Dan me yasa zaka mare ta?
Zuwa ta fa.
Yi min shiru, bana so. Fice ka ban. Ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri. Kuma daga yau duk ranar da ya sake miki wani abu, ki zo ki gaya min, kin ji ko?
Alhaji Abba.
Abokina, kana wajen zaman makokin?
Eh, ina nan. Eh, yanzu yanzu nan su Alhaji Mudi ma suka fito, suka shigo, suka tafi.
To ga nan ƙarasowa.
To sai ka zo. To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Mutuwa kenan. Ba zato ba tsammani. Kana naka shirin, Allah na nashi. Allah ji kanki.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Umar. Kada ka saka fa wannan abin furcin da babanka yayi, ka sa shi a cikin zuciyarka har ya je ya taɓa maka lafiyar jikinka. Inda sabo ai gero ya saba da ruwa ko tun kafin a surfa shi. Ban ga dalilin da yasa zaka zo kana zubar da hawayenka ba akan aikin banza da wofi ba.
Mama, ba marin da ni shine bata min rai ba. A'a, rashin tambaya ta dalilin da yasa na mare ta shine bata min rai.
Umar ba zai tambaye ka dalili ba. Saboda shi duk sanda ya zo ya tarar da Aisha a cikin ɓacin rai, gani yake cewa ita aka zalunta, ita aka cuta. Kai ma ka sani. Tunda baya son ɓacin ranta. Me ya faru?
Mama, Alƙur'anin nan fa na zo ina karantawa, wai saboda sautin karatun yana shiga cikin TikTok ɗinta, wai shine ta wata fusga, shine fa na mare.
Kur'ani ta fusga? Ita mahaukaciya ce? To ai ko ni ta aikata haka a gabana, iyakacin hukuncin da zan yanke mata kenan.
Amma mama, me yasa Abba baya tambaya ta dalilin yin haka?
Umar, ina baka kana ƙin karɓa, abban ku ba zai taɓa tambayar ka ba. Ya san komai saboda san da yake wa Aisha idanunsa rufewa suke a kanta. Duk lokacin da ya zo ya tadda ita a cikin damuwa ko ɓacin rai, babu abin da ba zai iya aikata ba, gani yake kawai ita kaɗai aka zalunta aka cuta, kuma laifin ba nata ba ne, yi mata akai. Dalilin da yasa ba zai tambaye ka ba. Da haka abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi ka cire wannan abin a cikin zuciyarka. Ka zauna ka ci gaba da karatunka a nan, kakka tafi ko ina. Ni fita zan yi, zan je in dawo. Ka ji ko?
Ta shikenan.
Dan Allah ka saki zuciyarka. Sai na dawo.
A da lafiya.
Allah ya sa. Bismillahirrahmanirrahim. A'a. To. Kai. Na sani ƙarshen ta tafiya yi. Salamu alaikum. Alhaji Abba, na fito kuma ban ganka ba. Tafiya kai? Haba Abba, haba. To yanzu shi kenan Umar ba zai faɗa min matsalarsa in tsaya in saurare shi in ji damuwarsa ba? Tsakani da Allah da Annabi? Shi kenan kawai. Ni zan tafi gidan rasuwar. Idan ya so ka tashi daga wajen aiki, in kaga za ka ɗauko ni sai ka ɗauko ni. A to zan zauna ne?
Wannan filter zan saka.
Ba damuwa. Shi kenan.
Kai Umma, dan Allah kin gani ko yanzu kin zo kin ɓata min bidiyo.
Na fito a cikin bidiyon ki?
Tun ɗazu fa nake, wallahi ba ki ga wahalar da na sha ba.
Zan miki rashin mutunci akan maganar TikTok ɗin nan. Au shi ne ma damuwarki dan na fito a ciki sai aka yi yaya to. Wato rashin kunya ki ta kai ko? Saboda an riga an ɗaure miki gindi a cikin gidan nan Aisha, sai abin da kika ga dama zaki ko? Hmm? To wallahi in kika sake, kin ga wannan shegiyar wayar sai na faffasa ta. Allah, wayar ma da ko karatun Kur'ani ko wa'azi baki ajiye a ciki, kullun sai shirman banza da shirman wofi. Ke wato ba da sai gaya miki magana ki ji ko? To na faffasa ta, in ya so in gani wanda ya daure miki gindin sai ya zo ya siya miki wata. Kuma na gaya miki fita zan yi, ki je ki min mofin din cikin gidan nan. Wallahi in na dana tarar da babu inda kika gyara min baki min ba, ke ma sai ranki ya ɓaci a cikin gidan nan. Wai na shigo miki TikTok. Kin ga tafiya ta ne.
Kai, me za a ce maka karatun Kur'ani a waya? To wallahi tun da aka ɓata mai wallahi sai ya rama.
بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء المهاجرين الذين
Malam, ka tashi zan gyara wurin.
صدق الله العظيم. نعم.
Na ce ka tashi zan gyara wurin. Ba ma da nan zan fara ba. Malam, ta nan zan fara. Ina magana ce ta nan zan fara.
Kamar yaya?
Kamar yadda ka ji na faɗa.
Wai ke menene haka dan Allah? Ina can kin sa na da nan, kuma yanzu ma kin zo kina cewa in tashi, me kike so ne miki ne dan Allah?
To zuciyata ta nan ta raya min in fara.
Ki fara ta can din mana, in kin gama in so ba sai na tashi na koma can din ba sai kin yi.
To nan zuciyata ta raya min zan fara da shi, ko dan baka ji na ce ma ka bar falon gaba ɗaya ba.
Yau Allah. Ke kuma wace ce ke?
Gurin Umar na zo, yana nan ne?
Umar? To ya san da zuwan ki ne kika zo?
A'a, bai san da zuwa na ba. Amma idan ka ce mishi ni ce, za ka ga yanzu zai zo.
Yanzu bai Allah, Malam Umar bai san da zuwan ki ba. Kawai ki zo ki ce a ce a zo. Yanda an gaya ma ce ki zo, zo zai zo.
Kai dai kawai ka shiga ka kirawo min shi.
Kina nufin ko me yake yi? Ko gana yake da mahaifiyarsa, in aka ce zo zai taso?
Ƙwarai kuwa, ko me yake yi?
Tab. Ki dan Allah, wai bugiyo Allah, ke wace ce ki dan Allah?
Sunana Nafisa. Kada kai bincike, kai dai kawai ka je kai abin da na ce ma.
Shikenan. Nagode, ina zuwa. Yawwa, ɗanki daɗe, gashi nan ina zuwa.
Ok, to na gode.